Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa adibu auladikum ala salasu qisana hubbi nabiyikum wa hubbi ahlil baiti wa qira'atul qur'an. To inda aka ambata ahlul baiti, Fatima tana daga ciki. Fatimatu Zahra. Assalamu alaikum. Dan aka ba irin wata wannan gida. Sayyidina Abubakar ya je, Sayyidina Umar ya je, Sayyidina Usman ya je. To Allah madaukakin sarki ya umarci manzon rahama ya ce wannan al'amari daga gare ni ne. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye sai da umarni ya zo daga sama. Allah ya umarci manzon Allah da wanda ya umarta ya aurarwa da Nana Fatima. To, idan aka ce an ɗauko, akwai hadisin da ya zo manzon Allah suna tare da Ummu Salma, aka kawo masa ƙasa, mala'ika Jibril ya kawo mara, ya ce ga wannan ƙasa ka zuba ta a kwalba ka ajiye, akwai lokacin da wannan ƙasa za ta yi ja, to idan ta yi ja an kashe jikanka. Ummu Salama ta karɓi wannan ƙasa ta ajiye, sai lokacin da ɗan gidan Fatima ya yi shahada tukunna ta ɗauko wannan ƙasa ta ga ta yi ja, to a lokacin ta san an kashe jikan manzon Allah. To wannan jika na manzon Allah shi ma tsatson Fatima ne. Fatima tana da daraja da karamomi da martaba a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Akwai lokacin da Sayyada Fatima ta je gidan manzon Allah, ta ce ya babana, wahalar gida ta dame ni ta aiki. Ya ce mata ki yi haƙuri. Ya zo ni gidan, mu ma mun karanta mun gani. Fatima ta ku ce, mu ma ta mu ce. To a taƙaita ana cewa ɗan taƙaita dai kan na cika ku da surutu. Ba komai zan ce ba sai na ce Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Kuma wannan abu da aka hirya, Ubangiji Allah ya sa a yi taro lafiya, a tahi lafiya. Kuma Allah ya sa Fatima ta cece mu. Albarkar Sayyidina Abubakar da Usman da Umar da dukkanin sahabbai ajma'in. Salamu alaikum.
Fatimatu fil jannati hiya al-fadla. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Fatima tsoka ta ce, ita ce zuciyata da ke tsakanin haƙarƙarina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fatima ce farkon wacce za ta shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, Fatima ce shugaban matan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadakin Fatima shine ceton al'ummar babanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idan alkiyama ta tsaya, mai kira zai yi kira ya ce, ya ku taron halittu, ku rufe idanuwanku, ku sunkuyar da kayukanku, har sai Fatima ta tsallake siraɗi. Manzon Allah ya ce, yana yarda da yardar Fatima, yana fushi da fushin Fatima. Manzon Allah ya ce, ina shaƙar ƙanshin aljanna daga kogin ƴata Fatima. Manzon Allah ya ce, Fatima ce tafi kowa kama da babanta. Manzon Allah ya ce, soyayyar ƴata Fatima tana amfanarwa a gurare guda 100. Manzon Allah ya ce, Jibril yana isar da saƙon gaisuwa ga Annabi da kuma yarsa Fatima. Sadaqallahu alazim.
Ta ne domin ta zama misali ga wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ne Allah ta'ala ya jarabci Sayyida Zahra da jarabobi tun daga haihuwanta. Sayyida Zahra take fuskantar jarabawa kuma ta hammale har zuwa shahadarta. Sayyida Zahra tun kafin a haife ta wasu alamomi na karamci suke bayyana Game da samun Sayyida Zahra. Sayyida Zahra ita ce wadda take magana tun tana cikin mahaifiyarta. Akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga ɗakin Nana Khadija, sai ya ji tana magana, sai ya ce mata, ke da wa kike magana? Sai Sayyida Khadija ta ce, ina magana ne da ɗan da yake cikin cikina. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kina magana ne da ƴar da take cikin cikinki. Ya mace za ki haifa, kuma ita ce wadda za a samu imamai a cikin tsatsanta. Ita ce kuma wadda daga haihuwanta haske zai haske gaba ɗaya garin Makka da ma sauran wuraren da ba cikin Makka ba. Sannan ita ce wadda ana haifanta za ta yi godiya ga Ubangiji da ce, na shaida Allah ta'ala shine Ubangiji na, kuma mahaifina shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Zahra tun tana 'yar ƙanƙanuwa take fuskantar jarabawa. Akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mushrikan Makka suka takura su manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Qurayshawa kenan. Sai Abu Talib ya shawara ya ɗebe a Banu Hashim domin ya kai su wani wuri da ake kira a Sheikh Abu Talib. Abu Talib ya ɗauke su manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai su wannan wuri domin su samu sauƙi na tsananta musu da Qurayshawa suka yi. Amma duk da haka ba su bar su ba, sun bi su wurin sun takura musu. A lokacin Sayyida Khadija tana goyon Sayyida Zahra alaiha salam. Sun bi su sun takura musu, sun matsa musu, har ya zamto sun hana a saida musu da wani abu na abin da za su ci, kuma sun hana a siya daga gare su. A haka suka yi ta zaune har Sayyida Khadija kawai ta yaye Sayyida Zahra, saboda su ma babu abin da za su ci, ballantana 'ya'yan nasu su samu abin da za su sha. Har Sayyida Zahra ta kai shekara 5 suna wannan hali. Shekarar ma shi ma Abu Talib ya wafati. Ya sa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kiran wannan shekara da amal shekaran bakin ciki. Daga nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tausaya wa Sayyida Zahra, saboda ganin a lokacin da Sayyida Zahra take buƙatar kulawar mahaifiyarta, a lokacin ne ta rasa mahaifiyarta. Ya sa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji ba zai iya rabuwa da Sayyida Zahra a wannan hali ba, ya ci gaba da kulawa da ita. Akwai lokacin da Sayyida Zahra alaihi salam take tambayar manzo cewa, ya babana, ina mahaifiyata? Ga shi Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril yake ya sanar da manzo cewa ya faɗa wa Sayyida Zahra alaihi salam ya gina wa mahaifiyarsa gidan zinariya cikin aljanna Madina. Sayyida Zahra ta taso da annuri da ɗaukaka irin na gidan annabta. Saboda haka ne sahabbai da dama a lokacin da Sayyida Zahra ta tasa ta zama matashiya suke ta tururuwa wurin zuwa neman auren Sayyida Zahra alaihi salam. Amma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce musu yana jiran wahayi ne daga gun Allah ta'ala. A lokacin ne Imam Ali alaihi salam ya yi shawarar ya je ya nemi auren Sayyida Zahra a gun manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya amsa ya ce, ya ka zo da wani buƙata ne? Imam Ali ya ce, eh ya ma'aikin Allah, na zo neman ƴarka Fatima ne, ma'ana na zo neman auren. Ta ce, tunda na saka fuskan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cike da farin ciki, ya tashi tsaye ya nufi ɗakin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sai da ya dawo wurin Imam Ali ya ce, ya Ali, kana da wani abu da zan ka ɗora maka auren aure da Sayyida Zahra, ma'ana sadaki? Sai Imam Ali ya ce wa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, eh, ina da garkuwa, ina da ala. Ya aiko mala'ika Jibril domin ya sanar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa inna Allah ya amuruka an tazawwaja Fatima min Ali. Allah ta'ala ya ce Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda tsabar Sayyida Zahra ba ta ganin abin da yake ganin gabanta. Sayyida Zahra har ta tuntuɓe. Lokacin da Sayyida Zahra ta tuntuɓe, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata, aqalakin lahul usra fi dunya wal akhirah. Shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya kiyaye ki daga tuntuɓe duniya da lahira. Sayyida Zahra, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yaye mata wannan mayafi da ta rufe kanta da shi. Sannan ya ce ta ɗago fuskar ta har sai da ta kalli Imam Ali alaihi salam. Sannan ya umarci ‘ya'yan Abdul Muttalib da wanda matan da suka yi hijira da su raka Sayyida Zahra alaihi salam ɗakinta. Suka ya ce in suna tafiya, yayin da suke tafiya za su je gidan Sayyida Zahra alaihi salam, su tafi suna takbir, suna kabbara, sannan suna hamdala ga Allah subhanahu wata'ala, suna yan waƙe-waƙe haka. Yace amma kar su faɗi abin da Allah ta'ala bai yarda da shi ba. Bayan salam cikin gidanta, bayan sun shiga, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Imam Ali, ya kira Sayyida Zahra, ya ce wa Imam Ali, ya ce manzo salam ya ce mata, ya ce wa Sayyida Imam Ali, ni'mal zawj bi Fatima. Ya ce madalla da samun mata Fatima. Sannan ya ce wa Imam Ali, ya ce wa Fatima, ni'mal ba bi Ali. Ya ce madalla da samun miji Ali. Sannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuma cewa, ya Ali, Fatima, hadihi Fatimatu wadi'atullah wa wadi'atur rasul inda. Hakika Fatima Allah ta'ala ya baka ajiyanta, kuma ni ma na baka ajiyanta. Fa hafazallahu wa hafazni, ka kiyaye wa Allah ajiyansa, sannan ni ma ka kiyaye min ajiyata. Shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyida Zahra sun zauna da Imam Ali cikin kwanciyar hankali, kuma ta nuna mishi tarbiyya da ta ɗebo a gidan annabta. Ba ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maƙwabta ma da masakin suna faɗan irin yadda Sayyida Zahra ta zauna da su, ta kyautata musu. Kuma Sayyida Zahra sun samu zuriya da Imam Ali, sun samu zuriya guda biyar. Daga cikinsu akwai Imam Hassan alaihi salam, akwai Imam Hussein, akwai Muhsin, akwai Zainabul Kubra, ita ce jarumar Karbala, akwai Zainabu Subra wadda aka fi kiranta da Ummu Kulthum. Sayyida Zahra ta taimaka wa maƙwabtanta kuma ta taimaka wa masaki. Daga cikin kyautatawan Sayyida Zahra akwai lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya ga Sayyida Zahra tun dare take sallan dare har fitowa alfijir, amma da ta idan tana taiwa maƙwabtanta addu'a. Sai ya ce mata, ya mamana, ya baki wa kanki addu'a ba kike wa maƙwabtanki? Sai ta ce mishi, maƙwabta sannan gida. Ma'ana ta fara yi wa maƙwabtanta sannan ta yi wa kanta. Sayyida Zahra akwai maƙwabciyarta ta kasance dama duk wani aiki.
Na cikin gidanta da kanta take yin sa. Akwai makwabciyar Sayyida Zahra da take cewa ita bata haddace Qur'ani ba, amma sakamakon zamanta da Sayyida Zahra, saboda Sayyida Zahra ko niƙa take to tana karatun Qur'ani. Tace sakamakon zamanta da Sayyida Zahra yasa ta haddace Qur'ani, saboda yau da gobe kullum tana ji tana karantawa. Haka nan a matakin akwai lokacin da Sayyida Zahra, Imam Hassan ba shi da lafiya, yana cikin halin rashin lafiya, sai suka ɗau bakanci na azumi guda uku da ita da Imam Ali. A lokacin da ya samu lafiya sun ɗau wannan azumin, sun kai na farko sun zauna domin buɗe baki, sai wani miskini ya shigo ya yi bara. Wa yatiman wa asira. Hakika Sayyida Zahra suna ciyar da marayu da masakin, miskini, kamar abin haka dai mutumin mai buƙata haka, mabukaci, da yatiman da maraya, wa asira, da kuma irin mutanen da ake kamar yo gajiyarsa haka a wurin yaƙi. Su Sayyida Zahra sun kasance suna taimaka musu sosai. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kuma ba sa neman wani lada daga gare su ko wani sakamako ko godiya, a kawai a wurin Allah subhanahu wata'ala suke nema. Haka Sayyida Zahra manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan akwai wani lacca ta wani malami da na taɓa ji yana cewa aƙalla a kiyasi an kiyasta jikokin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sassa daban-daban na duniya aƙalla miliyan 50. Aƙalla. Har ila yau malaman tafsiri sun fassara ayoyin da suke cikin suratul Kautsar. Sun fassara Alkautsar da Fatima da sauran fassarorin da malaman tafsiri suka yi. In ka duba tafsirin Sayyid Hafizahullah a juzu'i na 20 ya kawo tafsiri na wannan sura da cikakken bayani. Kuma in muka duba ruwayoyi za mu ga cewa ita shi asbabun nuzul na wannan sura ya sauka ne akan mushrikan Makka, kamar su Abu Jahal da Walid bin Mughira, a lokacin da suke Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka Alƙasim Abdullahi. Suna duba manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wa iyadu billah cewa manzo akhdar ne, ba shi da tsako a bayan, bi ma'ana wai duk ƴaƴan da ya haifa suna mutuwa. Take Allah ta'ala ya saukar da wannan sura. Inna a'tainaka al-kautsar. Hakika mun baka al-kautsar, hakika mun baka Fatima. Fasalli li rabbika wanhar. Kai sallah kai godiya ga Ubangijinka. Inna shani'aka huwal abtar. Hakika wanda ya soke ka da abtar shine abtar. Kuma muka lura za mu ga a wannan lokacin wane ne zai ɗaga hannu ya ce maka shi sadaka ko da kuma akhdar na abu, koren abu, shi ma duk yana nuna sima ce ta alamar mutum sharifi ne. Akwai laƙabi na suna, akwai sunan Sayyid, shi ma yana in kana ji ka san mutum sharif ne in aka ce mishi Sayyid ko Sayyida. Akwai sharif ko ana kiran mutane sharif kaza, sharif kaza, shi ma duk alamomi ne na cewa wannan lallai sharifi ne, ba ma sai an faɗa maka ba. To har ila yau Allah ta'ala ya ba wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kyautar Sayyida Zahra domin Ahlul Bait. Ahlul Bait alaihi salam su ne wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mana su khalifofi a bayansa, kuma wanda ya bi su ya tsira. Akwai hadisai da dama da suka zo akan muhimmancin girmama Ahlul Baiti. Su waye Ahlul Baiti ne? Akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba shi da lafiya.
Yana ɗakin Ummu Salma a cikin bargo, sai Imam Hassan alaihi salam, Imam Ali alaihi salam ya shiga. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi ya buɗe mayafin ya shiga. Sayyida Zahra alaihi salam ita ma ta zo ta shiga, ya ce ta buɗe mayafin ta shiga. Imam Hassan ma ya shiga, shi ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce shi ya buɗe mayafin ya shiga. Sannan Imam Hussein shi ma ya zo ya shiga, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, Allahumma haula ya ahl baiti. Ya ce Allah ka tafiyan da dukkan abin datti daga gare su. To wa'annan su ne Ahlul Baiti alaihi salam. Ahlul Baiti ya zama dole mu girmama su, ya zama dole mu in dai kana son manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam dole ka so Ahlul Bait alaihi salam. Haka nan Sayyida Zahra alaihi salam tana da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tana da matsayi a gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ahlul Bait alaihi salam. Daga cikin matsayi na Sayyida Zahra alaihi salam a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, in muka lura da ruwayoyi za ku ga kusan duk al'amarin Sayyida Zahra alaihi salam samawi ne. Allah ta'ala yana wahayi yawanci, kamar misali in ka ɗauko lokacin da aka haifi Sayyida Zahra, sai ta ce, eh ya Ubangiji, ina da buƙata, ina son a san matsayina a yau. Sai Allah ta'ala ya ce, ya Fatima, ki je ki kamo duk hannun wani mai sanki ki shiga tare da shi. Sayyida Zahra ta aikata haka. Ta shiga, Allah ta'ala ya kuma ce mata, Sayyida Zahra, ki je ki kamo duk wani hannun mai sanki da zuriyar gidanki shigo da shi. Sayyida Zahra ta je aikata haka. Haka nan Sayyida Zahra tana da matsayi a gun manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A daga cikin matsayin Sayyida Zahra a gun manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga hannun Sayyida Zahra alaihi salam ya ce, man arifa hadhihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha hiya Fatima bint Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fatimatu bid'atun minni, man adaha faqad adani wa man ahabbaha faqad ahabbani. Ya kuma cewa inna Allah la yaghdibu li ghadabi Fatima wa yarda li ridaha. Idan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuma cewa Fatima qalbi wa ruhi allati baina janbi. Idan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma cewa Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin. Manzo sallallahu alaihi wa ya so ni. Sannan ya ce inna Allah la yaghdibu li ghadabi Fatima wa yarda li ridaha. Inna litawkid, duk inda muka ga inda mun san cewa abu ne mai ƙarfi a wurin, sannan ga lamun ƙasam, lamun tarantsuwa. To abin lallai Allah ta'ala lallai lallai wallahi, ko a Hausa in muka ce wallahi mun san abu ne mai ƙarfi. To Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghdibu li ghadabi Fatima wa yarda li ridaha. Hakika duk wanda ya fusata Fatima ne ya fusata, kuma wanda ya yarda da ita ya yarda da ni. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa Fatima qalbi wa ruhi allati baina janbi. Fatima zuciyata ce kuma ruhi na ne daga wani ɓangare na jikina. Ya kuma cewa Fatima sayyidatu nisa'il alamin, Fatima ita ce shugaban matan duniya baki ɗaya. To yan uwa, haka ce magana ce akan Sayyida Zahra, ko za a kwana ana yi ba ta ƙara gida. Shi ga har time yayi an kawo mun alama ta time yayi. A nan zan ya da zango. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan shi, wanda ba mu faɗa daidai ba Allah ta'ala ya yafe mana. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta ƙwato mana jagoran gaskiya Maulanmu Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah. Allah kuma ya saka mana akan zaluncin da ake da yi mana a cikin wannan ƙasa.